Wallahi tallahi, inda za ku bi malaman nan, ina jaddada muku saboda masu tuba su tuba. Galibin su kowa yana da aikin da yake. Akwai masu kasuwanci, akwai masu noma, akwai masu sana'a, akwai malamai da yawa. Ni yanzu nan da nake gaya ma, wallahi ina da gona, ina wallahi cire rigata in je gona in yi shuka, wallahi ina dasa shinkafa har yanzu, wallahi ina ɗaukan dawa a kaina in tsallakar da ita ruwa in sa a mota ta in kawo, wallahi ina yi. Ina da gona ba ɗaya ba biyu don in kare mutunci na da darajata. To akwai mai sana'ar noma, Malam Guruntun, kun san shi. Misali ɗaya zan faɗa. Malami ne, yana kasuwanci, yana noma, yana gini, yana sayan mota ya sayar, haram ne? To shi kenan, da malami ya saka riga shi bai da kuɗi, sai gwamnati ta bashi. Waɗannan marowatan mutanen, kun san suwa suke ba wa kuɗi? Karuwa suke ba wa kuɗi da yan iska, mawaƙa suke ba wa kuɗi. Mawaƙi a ƙasar nan ya yi bayani, ya ce shi ba a ce a ci akan miliyan 100. Kun san shi, kuma kun san suwa yake wa waƙa, amma shi ba za a zage shi ba, ba za a ci mutuncinsa ba, sai wanda ya ce Allah ya ce Annabi ya ce. In an yi magana sai a ce ai ku magadan annaba ne, ku yi haƙuri. Mawaƙi, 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 wallahi tallahi mawaƙi, mawaƙi ya fi malami daraja a ƙasar na wajen masu mulki. Kuɗi masu tsugugun kuɗi ake tura masa. Karuwai ko da aka azurta a ƙasar nan ba za su in ƙirgu ba. Amma da yake baka da hankali, baka da basira, kana yaɗa wai magana wai an ba wai malamin ka na addini wai miliyan 16. Ga wancan miliyan 100 yake taya shi, miliyan 100, da su da karuwan da suke tafiya da su a kama musu hotel. Malamai sun je sun yi muku aikin addini, kun yi musu sakayya da bakar magana da sharri. Yanzu tun da aka fara maganar nan, wallahi tallahi malamai jayayya suke da ministoci su faɗa, a ce malamai su tashi su yi bayani. Ni ban taba ga lokacin da aka isarwa da gwamnati sako, aka kai mata, aka faɗa, aka ce ba a yadda ba irin wannan lokacin. Amma sai gashi al'ummar mu abin da suka yi mana sakayya bayan mun dawo. Aka kafa kwamiti, aka ce a je a fitar da lalle sai gwamnati ta yi on signing, har da 'yan majalisa, majalisu ɗaiɗaiku da sanatoci. Sai da muka zauna muka ce, me amfanin ku kuna musulmi ba za ku taimaki addini ba? Yanzu gashi nan maganar LGBTQ ta mutu, buƙatar su ta biya. Kwarai kuwa, da ƙasar ai ta fara ɗaukan ɗumi akan wannan abin, sai suka yi abin da suka zunguro harkar zanga-zanga ta kashe zancen. Yanzu ka ji wani yana maganar LGBTQ, sun gama, shikenan, an rattaba hannu. Ɗanka da jikanka nan da shekaru sai ya gada. Sai ka ga yaro a Kurna, ɗan Asabe, ya je ya haɗa taron aure da shi da abokinsa. Sai ka gani, sai ka ga yarinya ta ce uban ce ta aure, ta ce ba za ta yi ba saboda human right, tana da yanci. Sai ka zo ka yi wa ɗanka faɗa, ya ce baka isa ba, zai kai ku kotu, saboda ai gwamnati ta sa doka akan ba da yanci akan waɗannan abubuwa. Abin da ya kai malamai Abuja kenan. Allah ka shaida, Allah ka shaida,